A yanzu haka dai duk inda ka zaga a shafukan sada zumunta babu zancen da ake yi face zancen bidiyoyin wannan baiwar Allah mai suna Babiyana da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Bidiyoyin tsiraicin Babiyana sun fita a wannan sati har wajen guda biyu, ɗaya yana da minti 6, ɗaya kuma yana da minti 3. Yanzu haka dai bidiyoyin Babiyana, wadda aka fi sani da Queen of Update, waɗanda ba su san Babiyana ba, Babiyana dai wata mata ce a shafukan sada zumunta wadda ta ƙware wajen tono asirin mutane ta yaɗa shi a kafafen sada zumunta, har ma aka yi mata laƙabi da Queen of Update, ma'ana sarauniyar tona asiri. Babiyana a lokacin da take sharafinta ta sha ta tono asirin bayin Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda har ma mutane suke ganin ya ake take sanin sirrin mutane kuma a ina take samowa, ta zo ta yi ta fallasawa a shafukan sada zumunta. Idan ta tona asirin wasu su baka tausayi, idan ta tona asirin wasu, wasu kuma su baka dariya. Wani abu dai ya sha faruwa har ana yi mata wa'azi ta daina, domin kuwa ƙarshen ta ka iya zuwa ba da kyau ba. To kuwa haka aka yi, domin kuwa a waccan shekarar an saki wani bidiyon tsiraicinta wanda ta fito ta rinƙa kuka tana cewa 'yan arewa sun tsane ta, musulmai sun tsane ta, har ta yi barazanar ficewa daga addinin musulunci, inda ta nemi taimakon 'yan kudu, Yarabawa da kuma inyamurai da su taimake ta su ceto rayuwarta da irin halin da 'yan arewa suke so su jefa ta. Har ma wani daga cikin 'yan kudu wanda ake yi wa laƙabi da Very Dark Man ya ga bidiyon ta, ya yi yunƙurin taimaka mata, da ya bincika sai ya ga ai laifinta ne, domin kuwa ita ma bata rufa wa waɗansu mutanen asiri ba, inda nan da nan ya yi bidiyo ya ce ba ruwan shi da ita kuma ba zai taimake ta ba, kuma abin da ya fare ta ɗin ya je ta faruwa da ita, domin kuwa a binciken da ya gano cewa ita ta sawa kanta suna Queen of Update, ma'ana sarauniyar tona asiri, wanda hakan ya sa iya ja baya da lamarinta. Kwatsam ana zaune a 'yan satin nan sai aka ƙara ganin wasu bidiyoyi wanda ta ɗauki kanta da kanta tana yin bidiyo call tsirara da wasu mutanen, da kuma wani bidiyon da take ta wasa da kanta, wanda wannan bidiyo sun yi matuƙar muni ƙwarai da gaske. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu, ya kiyaye mu, ya zaunar da mu lafiya. Amin summa amin.